Misali, ana cikin yaƙi, sai ya zama ga abokanan gabanku a bayan wani dutse misali, ko bayan wani layi, ko bayan wata katanga, ko kuma wani yankin gari, ku kuma musulmai kuna wani yankin gari. Kai sai uzuri ya ɗauko ka za ka wuce ta cikinsu, ko kuma kai ba san cewa kai musulmi ba ne. To sai suka tambaye ka, kai tsaya, akwai wasu mutane da gani a bayan can mayaƙa? Sai ka ce ƙwarai ko na gansu. Kai musulmi ne kai arne ne? Sai ka ce a ni ba musulmi ba ne, dan saboda kana so ka isar da wani saƙo. Kaga nan ƙarya kai, kuma kai musulmi ne. To ya yawan? Sai ka ce kai wai su za ku yaƙa? Su 200 ne, wayannan su 1000. Wai kun fito za ku yaƙi mutanen da gani a bayan gari? Eh fa, ce tabɗi jam. Gaskiya an ba ku shawara, wallahi ku koma. Saboda zallan sojoji kaɗai da ido na ya gane min, na ga mutum sama da 5,000. Kuma wai hakan ma na ji suna cewa ko wasu ma ba su gama kintsa sun taso ba. Gaskiya ina ba ku shawara ku haƙura ku tafi. Yanzu a nan me kai? Ƙarya ba? To mustahabbi ce, saboda wannan shi ake cewa tamwiya. Tamwiya shine kan da garki a babin yaƙi. A ɗan wofintar da akalar yaƙi saboda tsorata abokanan gaba. Wannan babu laifi.